شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان.
نعم. وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعده، محمد نبي الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بخير سلوك إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Bakara, aya ta 27.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
Wannan shi ne daga cikin fa'idan da ya sa ka ce mu zo nan. A koma baya kaɗan ka ɗauko daga inna Allah la yastahi.
Ba ko barkaci. Na'am. A jiya karatunmu ya tsaya inda yake bayanin wato fasikai a ƙarshe. Ya ce wa ma ya dillu bihi illal fasiki, babu mai ɓacewa da shi face sai wanda yake fasiki bai san Allah ba. To fasikan nan muka faɗi ga tafsirin malam akan daraja uku. To amma shi Allah subhanahu wata'ala zai fassara mana munafukan nan yanzu kash daban-daban. An gane? Sufan munafinci ko fasikancin gashi nan. Shi ce allazina yanquduna ahadallahi, su ne waɗanda ke warware alƙawuran Allah, ma ahidahu ilaihim fil kutubi min al-imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abin da aka ɗau alƙawari da su wato a cikin littafai cewa za su yi imani da Annabi Muhammad. Suna warware alƙawarin Allah min ba'di misaqihi, bayan kulluwansa, taukidahu alaihim, bayan an ƙarfafa wannan alƙawari a kansu bil ayati wal kutub, littafai da ayoyi na Allah sun zo, aw ma wasaqul ahada bihi min al iltizami wal qubul, koko abin da ya zama sun zama sun aminta da shiya na alƙawari da aka ce su yi na lizimtan shi da kuma karɓan alƙawari, amma tare da haka suke warwarewa. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, suna yanke abin da Allah ya yi umurta da cewa a sadar da shi, min al-imani bin nabi, cewa a yi imani da annabi, wa kullu qati'atun, dukkan kuma na abin da ya zama yankewa, la yardaha Allah, wanda Allah bai daidaita ba, ka qati'ir rahimi, Allah ya ce kada a yanke zumunci, suna yanke zumunci. Wal iradi an muwalatil mu'minina, suna kauda kai daga barin jibintan muminai yan uwansu, ma'ana ba ruwansu da muminai. An gane?
Wa tafarriqatu bainal anbiya alaihim salam, sannan kuma sukan rabe tsakanin annabawa, su ce sun yarda da wancan annabi, ba su yarda da wancan annabi ba. Wal kutubu, da littafan da Allah ya saukar, fi tasdiqi, a cikin gazganta wa'ansu da kuma ƙaryata wa'ansu, wa tarku jama'atil mafruda, da kuma su bar jama'an da ya zama an ce wajibi su zauna tare da su. Ma'ana wannan shine irin abin da Allah duka bai son shi. Wasa'iru ma fihi rafdu khair, da sauran duk abin da a cikinsa akwai yadda alheri, aw tu'ati shar, koko zai zo da sharri. Wal amru kullu yawmin, an ce umarni, huwa al qawlu talib lil fi'li ma al isti'la'i, wanda ke saman ka shike cewa ya baka umarni. An gane? Eh, an umurce su su yi. Waye yake ba da umarnin? Wanda ke sama shike ba na ƙasa umarni. An gane ko? To, wa yufsiduna fil ardi, sannan kuma bayan suna yanke abin da Allah bai so a yanke na zumunta, kana yufsiduna fil ardi, suna barna a cikin ƙasa, bil ma'asi, su zama suna sabo daban-daban, irin abubuwa marasu kyau, wa ta'wiqi anil imani, da kuma jinkiri akan barin imani. Ula'ika, irin waɗannan, mausufuna bima zukira, wanda aka siffata da abin da aka ambata, humul khasirun, su ne masu asara, limasirihim ila nari mu'abbada, domin makomansu wuta ne na har abada. Allah tsare mu. Wannan bi ihmal aqli an nadhr wa yatruku ma yufiduhum fil hayat al abadiyya, domin abin da ya zama mai hankali ne ya wauta ya ƙyale abin da ya kamata zai amfane shi a cikin rayuwarsu ta duniya. Kun gane ko? Wal khasiru man khasira ahada umuru salasa, wanda za a ce yayi hasara shine wanda ya hasaran ɗayan uku ɗin nan: almalu, ya hasaran dukiyarsa, wal badan, ya hasaran jikinsa, wal aqlu, kana ya asaran hankalin shi. To wannan sai a ce mishi al khasiru. Allah tsare mu da shi.
Amin.
Na'am.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Summa wajjaha su'al at-tawbih, sannan sai Allah ya fuskantar da tambaya na zargi wa inkari da kuma musantawa cewa me? Lillazina yakfuruna billahi, ga waɗannan da ne ke kafircewa da Allah, wala yatadabbaruna ayati fi anfusihim, ba su lura da ayoyin Allah akan kansu. An gani? Eh, domin ka kalli kanka ka iya isa kawai kai imani da Allah. An fahimta ko? Sannan ba su kuma wala fil kauni, ba su lura da ayoyin Allah a sarari wanda yake yuhitu bihim, ga sunan daban-daban, rana, wata, haske, ga sunan Bridget. Duk waɗanda ya kamata mutum ya kalla su hana shi ya kafirci. An gane ko? Eh, yanzu misalin ka kalli kanka gashi, yanzu za ka yi ta fira da wancan mutumi, ka yi zance da wancan, ka yi zance da wancan, ka karanta wancan, ka diba wancan, amma a zo a tambaye ka, ka tace maganan da ya dace da kowa ka bashi, mi ka taba cikin jikinka? Kun gane? Mi ka taba? Ka ce bari maganan da na yi da wani ne fito? Eh, to amma sai ka tato maganan shi sai ka gaya mishi, maganan da za ka gaya matarka kuma ka tace ka gaya mata. Wannan kaɗai bai isa ba? An gane? To shi kaɗai idan ka kalla, sannan ka kalli yadda kake ta surutu tun da aka haife ka, wani shekara 100 yana magana, har yanzu akwatin maganan bai ƙare ba. An gane? Har yanzu akwatin da ke tare da shi na magana bai ƙare ba. To ashe shi kai shi in ya kalli kanshi ya isa ya gane cewa lalle lalle akwai Allah, ya bauta ma Allah. Allah sa mu gane. Shi sa Allah ce kaifa takfurun, ta ya za ku kafirce ayyuhan nasu billah, ta ya za ku kafirce da Allah ya ku mutane? Fala tatadabbaruna ayati, ba za ku tsaya ku lura da ayoyin Allah daban-daban daban-daban daban. Daga cikin abin da ya kamata ku lura da shi ga su: wa kuntum amwata, Da kun kasance matattu ne, ba ku da rai, ba ku da komai, domin nutfa ne fil aslab, kuna ainihin gudan mani a cikin tsatso. Da mani zai taɓa riganka, sai ka yi mai da shi, sai ka wanke, ko ƙazamta ne. To da shi aka yi ka. Kun gani? Ya aka yi maniyin nan ya zama nama, ya zama tsoka, ya zama ƙashi? An gane? To wannan kaɗai ya isa ka gane Allah. Fa ahayakum, sannan shi Allah nan ya rayar da ku fil arham, tun kuna cikin cikin mahaifiyarku aka sa rai, ba sai da ku fito duniya ba. Kamar yadda muka faɗi, Ibn Qayyim ya ce kuna cikin ciki, kuna motsi da rayuwa tare da ku, kuna buƙatan abinci, kuna buƙatan ruwa, kuna buƙatan magani, kuna buƙatan komai. Amma wa ke sadarwa gare ku? Allah ne ya tsara ta ainihin cibiyar mahaifiyarku, sai a narka abincin nan, a bi da shi ta cibiyanta, ya isa tare, ya isa inda kuke a can cikin mahaifa. Abin da ya kama na abinci ya zama abinci gare ku, abin da ya kama na ruwa ya zama ruwa gare ku, abin da ya kama na magani ya zama magani gare ku. Haka aka ringa renon ku har wata 9 a cikin ciki, ba wanda ya kama komai, ba wanda ya kawo ma gudunmuwan komai. Wanda ya wannan aiki shine Rabbul Alamina. An gane? Shi sa ce fil arham wa duniya, da za ku zo duniyan ma har ila yau duniya babu wanda ya busa muku rayuwa kuka rayu, bin nafikhi ruhi fikum, ya busa muku rayuwa sai shi Allah. Domin da ciki ya kai wata 4 sai Allah ya aiko mala'ika, summa yursalu ilaihi malaku fayunfaku fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin. Sai a aiko mala'ika ya busa rai, sai a ce mala'ikan nan rubuta abubuwa guda 4 game da wannan mutumin. Bi katbi rizqihi, ka rubuta irin arzikin da zai yi a duniya. Wa ajalihi, ka rubuta ran da zai mutu. Wa amalihi, in ya zo duniya wani aiki zai yi, rubuta. Wa shakiyun aw sa'idun, dan wuta ne ko dan aljanna, rubuta. Duk an riga an gama komai bisa ilimin Allah. To wanda ya wannan aiki shine wanda ya cancanta ku bauta mishi. Summa yumitukum, sannan kuma babu mai kashe ku bayan wannan rayuwar inda intihai ajalikum. Idan kwanukan ku na mutuwa ya zo, to babu mai kashe ku kuma sai Allah nan. Kafin kwanakin ku na mutuwa babu kuma wanda ya sai kashe ku. An gane? Kafin kwanakin ku na mutuwa babu wanda ya sai kashe ku. Don haka ashe babu rayuwan da za ta mutu face kwananta ne ya ƙare. An gane ko? Eh, na ta buga wani misali na baku wani ga cikin salaf. Ce to ai ana maganan arziki ko makamantansu, naka sai ya cin maka. Sai ce sai ya gwada. Sai ya bar inda mutane suke, ya tafi can dokan daji. Da ya je can daji sai ya nemi wata kogo can ciki ƙasa guri, ya shige can ƙasa. Ya ce ni ba zan yi magana ba, kuma na ga me zai faru. To da yake Allah bai so ya halakar da shi, a cikin wannan dokan daji sai aka dace da 'yan farauta sun shigo daji. Su kuma 'yan farauta sai Allah haɗa hadari. Suka buga nan, suka buga nan, suna neman mafaka. Can sai suka hango wannan kogo, suka ce ga kogo nan mu shiga ko ma fake wannan ruwa. Ko da suka shiga cikin kogo sai suka samu mutum sandare haka a jiki. Suka ce mutum ko aljan? Ya shuru. Mutum ko aljan? Ya shuru.
Don ya ce ba zai magana ba, ya ga abin da ya ƙare ko mutum ko aljan sai shuru. Sai gudansu ya ce tana fa yiwuwa ya fa tagayyare don yunwa. To kama shi, riƙe mu mashi irin abin nan da mata ke yi a da, wannan ɗure ko yawwara, mai ɗure. Bari muku misali abin da za ku gane da kununsu da ke cikin ɗan gora. Sai wannan ya kama shi, wannan ya kama shi, sai matsa bakin aka, sai aka ɗura mai kul kul kul, sai fashi da dariya. To duk abin da yake naka zai same ka. Shi yasa ka ji annabi ya ce gayatul iman, imani na ƙarshe shine ka san kullu ma asabaka lam yakun li khuti'aka wa kullu ma aqta'aka lam yakun li yusibaka. Duk abin da yake naka ne bai kuskure maka, duk abin da ba naka ba ne bai kuma samun ka. An gane? Allah sa mu gane wannan. To daga nan sai mu zauna lafiya. Shi sa ce summa yuhyikum, bayan ya kashe ku in lokacin ajalin ku yayi, sannan kuma ya ƙara rayar da ku lokacin tashin alƙiyama bil ba'th. Za ku rududduge ku zama duk abin da za ku zama. Domin yanzu da kake ganin yanzu nan ba gini ba ne babba. To Allah ɗaya ya san ƙarshenta, ƙasusuwan mutane nawa aka zuba a ƙasa aka danne. Allah ɗaya ya san ƙasusuwan mutane nawa ya zama hanyar kwalta da kuke wucewa. An gane? Wani a ɗiba a kai can garin, wani a ɗiba a kai wancan garin. Ƙasa duk ta riga ta tsintsinka, an ɗiɗiba, an ɗiɗiba. Allah ce kad na'lamu ma tanqusul ard. Mun san abin da ƙasa ta rage a ciki. Da an yi busa sai Allah ce ya Allah na umurta ku, ku game. Wallahi malam, duk inda ƙasan nan naka yake, duk inda jikinka yake, kafin ka ce kyaftawan ido ya haɗu da juna sun haɗu. Wanda zai tada ku a ranar tashin kiyama bayan kun mutu kuma shine Allah nan. Summa ilaihi turja'un, sannan kuma makomanku zuwa gare shi ne. Turadduna ba'da al-ba's, sai a maida ku bayan an tada ku. Fayujazikum bi amalikum, kowa Allah ya san me yayi da aikinsa, sai ya ma kowa sakayya da irin aikin shi. Saboda shi wannan shi ke sa dalilin da zai sa mutum ya yi imani ya zama mutumin kirki, domin za a mai sakayya ne da nashi aikin. Allah sa mu gyara ayyukanmu. Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Na'am, wa yumkin an yakuna su'al li ta'jib. Wancan tambayan da Allah ce kaifa takfurun, ta ya za ku kafirce? Tana yiwa wannan tambaya ai akwai ban mamaki ne a ce kun kafirce min kufurhim ma qiyamil burhan, tare da hujjoji ga sunan birjit da zai sa mutum ba zai kafirce ma Allah ba. Ai akwai ban mamaki. An gane? Yanzu gwamnati ne kaɗai za ta haskaka mana nan zuwa an jima da daddare ko lantarki. In ta kawo mana bil ɗin wuta sai hankalinmu ya tashi koko har muna ɗan tunani ya za a yi, ko ba haka ke ba? To ga yamin da Allah zai ce ku biya bil ɗin hasken nan na rana. Eh? Ku biya wannan bil na hasken rana. Gashi nan ko ina za ka je, duk inda ka je hasken nan Allah ya haskaka shi, baka taɓa biya ba. To ta za ka kai kafirci? To shi ya sanya summa zakara min ayatul kaun, sai Allah so mu ambaton ayoyi koko abin da za mu lura da su wanda suke kasantacce tare da mu, adalatu, waɗanda su in muka kalle su za su nuna mana ala wujudi sani'iha, cewa lallai akwai wanda ya yi shi.
Wa huwa Allah, wanda koyayi shine Allah, al-matlubu imanihim bihim, wanda su ake cewa kowa ya zo ya imani da shi. To da bari mu kalli wannan don ya nuna mana waye wa'annan ayyuka don mu imani da shi. Yace huwa allazi, shine wannan, khalaqa lakum ma fil ardi, shine wanda ya halitta gare ku duk abin da ke cikin ƙasa, ay al ardu wa ma fiha, duk abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya da abin da ke cikinta. Wannan abin da ya muku shi, litantafi'u bihi wa ta'tabiru, duk abin da ke cikin ƙasa ya muku ne don ku yi amfani da shi, ɗaya kenan. Ya muku ne don ku lura, sa ido ka gani mana. Yanzu misali, in ka fita waje da ƙyar kake ganin hakukuwa ko saboda mene? Rani. Duk sai kaga babu suri, ya koma fako. Amma ana nan ana nan sai kaga wurin kuma duk ya cika da haƙƙi hakukuwa. Ina hakkin suka tafi jiya? An gane wannan? Ina suka tafi jiya? Me yasa suka bayyana yau? To sai ka yi tambaya ka gani. Ashe bi ma'ana yana nuna maka yadda kake ganin baka ga hakukuwan nan ba jiya, sun rududduge, sun lalace, sun bushe, sun zama sun ɗaiɗaice. To haka nan za ku ɗaiɗaice, amma gobe kuma zai ƙara tada ku. An gane? To ya yi muku abubuwa birjita ƙasa. Waɗannan abubuwan da ya muku su dukkaninsu domin me? Ku yi amfani da su kuma ku lura da su. Sun mastawa ila sama, bayan ya gama yin ginin ƙasa sannan ya daidaitu zuwa ga sama. Ala wartafa ilaihi istiwa'an yaliqu bihi. Yaya ya daidaita ba mu sani ba, amma ya daidaita daidaituwan da ya dace da shi, yaliqu bihi, kaifiya la na'rif. Yaya ya daidaita ba mu sani ba. Yanzu kaga na daidaita akan kujera ko? Ni nan na daidaita akan kujera. To amma daidaituwa na a kujera a nan ba dole ba irin shi ne daidaituwan Allah. An gane? Ya daidaita. Kamar a ce Ar-Rahman alal arshi stawa, ya daidaita akan ina? Al'arshi. To ya daidaita, ya daidaita babu mu sani ba, amma ya daidaita. Domin daidaitan da ya dace da irin siffan, ba siffa ba ne kuma mai kama da mu. An gane? Na'am. Fasawahunna, sai ya daidaita wa'annan samman, ai da miryar juya sama, sawahunna, wannan hunna shine damirun yana koma ma sama ɗin nan ne, li'annaha fi ma'anar jam, ai ailata ilaihi, ai sayyaraha, ya kasantar da ita, kama fi ayatul ukhra faqadahunna. An gane? Sai ya hukunta wa'annan samman sab'a samawat, sai ga sunan sammai guda bakwai. Ku diba sammai nan guda bakwai, kowane guda ba faɗinta ɗaya take da gudan ba. Da za ka ɗauki duniya ka jefa a sama ta farko, kamar za ka ɗau zobe ne ka jefa a sama a cikin daji. Da za ka ɗauki duniya da sama ta ɗaya ka jefa a sama ta biyu, kamar ka ɗau wannan zoben ne ka jefa a daji. Amma ya kamata a ce tun da na farko na ɗaya na biyu ya fi na farko faɗi ko? To na ɗaga kai ya kamata mu ga wancan ya wuce wancan. An gane? Amma ce ma tara fi khalqir Rahman min tafawut. Tare da wancan na biyu ya fi na farko faɗi, na uku ya fi na biyu faɗi, na huɗu ya fi na uku da na biyu da na ɗaya faɗi. To amma muka ɗaga sama kai sai mu ga kawai duka kamar sama guda ce. An gane? Eh, wannan shine Allah. Kun fahimci wannan ko? Eh, to fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. Shi Allah bi kulli shay'in, ga kowane abu, alimun masani ne, mujmalan wa tafsila. Me ma'anar mujmalan wa tafsila?
Allah ya san abu dunkule gaba ɗayansu, kuma ya san ɗaiɗaiku, ko mun ƙanƙantar shi ya san da shi. Eh, kaga yanzu wani a misali na banza sai ya ce a yanzu shugaban ƙasa zai san masinja a Kaduna? Eh, kaga bai kamata shugaban ƙasa ya san masinja a ina ba, a Kaduna. Saboda mene? Masinja ya bai kaɗan ya san shi a matsayin na shugaban ƙasa. To shi Allah ba haka ba ne, ya san sama dunkule gaba ɗayanta da girmanta, ya san abin da kake ma tunanin mafi ƙanƙantan ƙasƙantattu, ya san da wannan. Saboda ya san komai da komai kenan. Babu wani abu da ya zama cewa shi Allah bai san da shi ba. An fahimci wannan ko? To wannan shi ke nuna mana ashe Allah ya san komai mujmalan wa tafsilan. Wa ja'ala adada samawati, ya sanya yawan sammai, saba'an, suka zama sammai guda bakwai. Wa min al-ardi mislahunna. Sannan in ka zo ƙasa ma haka nan, daki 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 ƙasan take, shi ma ƙasa daki guda bakwai. Wane wannan amrun yajibu imanu bihi, wannan al'amari ne da zama wajibi ne a yi imani da shi. Kun gane ko? To wannan ya nuna mana cewa ashe babu abin da ke sa mu imani sai mun san halittar da ke gewaye da mu. Kun gane ko? To wannan shi sa ya ce a wa alima lam tasil ilaihi madarikul bashari wan nadhru fiha yujibu al-iman bihi. Akwai bi khaliqiha, wato akwai abin da yake madarik, wani abin da mutum ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwan shi ma ya fahimta. Yanzu misali, in na ce da kai sama ta ɗaya ko sama ta ɗaya ba ta kai sama ta biyu ba, sama ta biyu ba ta kai sama ta uku ba, in ka ɗaga sama kanka sama baka gani ba, ƙwaƙwalwa kana iya gaya maka wannan? Wannan ya wuce ƙwaƙwalwa. An gane? Eh, akwai abin da yake iya wuce ƙwaƙwalwa, ba iya gane shi, amma akwai wajibin imani na zurfiya yuzubul iman bihi. In ka kalla ya zama wajibi dai kai imani da bi khaliqiha, wanda ya halicce ta, shine rabbul alamin. Sai ya ce mene gaba?
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
To sai ku bi wannan da kyawu, yana da kyawu don fahimtar wannan bayani. Wa ba da zikir ayatin lahi fil kaun, bayan Allah ya ambaci ayoyinsa a sarari kamar da muke ganin su, mimma yujibul iman bis sani'i, wanda zai sa mu dole kowa ya yi imani da wanda yayi wannan abu. Nabahan nas, sai ya faɗakar da mutane ila ma an ama bihi alaihi, sai ce ga wata ni'ima da na yi a kanku. Kun gane ko? Min awwal bidayatihim, tun farkon ƙagan halittanku, ku kalli wannan ni'ima ce na yi muku. Wa tazakkara ni'ima wa tadhakkuru ni'matu yujibu shukr. In ka tuna da wannan ni'ima, duk in mutum ya tuna da ni'ima cewa an mai kaza, an mai kaza, shi ke sa mutum ya gode. Alamun ni'ima alaihim ko ga wanda ya masa ni'iman nan, sai ya ce na gode saboda ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. An fahimci wannan? Ashe rashin sanin ni'iman da Allah ya yi maka shi ke sa ba za ka gode ma Allah ba. Sai ya ce ya Muhammad, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ka ambata ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da ubangijinka ya ce da mala'iku ni zan sanya a cikin bayan ƙasa khalifa, khalifa wanda zai mai ya hukuntar ya zartar da abin da na yi umarni. An gane? Eh, shi ne khalifa. Shi ko da mutum khalifa ne. Wani sa'i sai a ce khalifatullah wa khalifatur rasul. An gane? Eh, kaga Allah kowa khalifatullahi, ni an yi ni. To sannan kuma annabi alaihi salatu wassalam sai ya zo manzo, sai ce khalifatu man? Khalifatu rasul. An gane ko? To kalmar khalifa, zan sanya wanda zai mai yukhlifuni fi tanfizi ahkami fiha, Zai maye ne a bayan ƙasa domin zartar da hukunce-hukunce na a cikin duniya. Ashe duk abin da na yi niyya in yi na hukunci, idan mutum ya zartar da shi,
النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه، يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله، ننسى الهموم بقربه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن.